Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 70 na marubuciya Billy Asfari wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A ɓangaren Little kuwa tuni ya fara karatun shi cikin mai da hankali da kuma ƙwazo. Da son ganin ya cika wa mahaifiyarsa burinta kamar da yanda a koda yaushe Batul ke kwana da shi tana tashi da soyayyarsa a cikin zuciyarta. Haka shi ma ta ɓangaren sa babu wani bambanci. Yana yi mata so da ba zai iya misalta shi ba, musamman yanzu da ba sa tare da juna. Kuma suka yi wa kansu alƙawarin nesanta kansu da juna har zuwa lokacin da mafarkinsu zai cika. A can makarantar kuwa, wato Rashida mahaifiyarsa ta so ya zauna, amma sai Darta ya ce a'a, a gidan Baba Balaraba zai zauna domin ya riƙa kula da shi, kuma ya riga ya magana da shi. Ko kaɗan Rashida bata so hakan ba, amma babu yadda ta iya, dole ta hakura. Sosai Baba Balaraba ya ji daɗin zamansa a wajensa. Ko ba komai yana tunanin zai iya gyara kuskuren da ya aikata na tsawon shekaru, duk da ba a san ransa ba. Ya so tuntuni ya je ya sanarwa da babba cewa an ga Rashida da kuma karuwar da da Allah ya bata tsakaninta da ɗansa. Amma sabanin da ya nemi barkewa tsakaninsa da 'yar uwarsa Tilo da ta rage masa a duniya, shi ya haifar masa da kama bakinsa a koda yaushe. Ya yi kuka babu adadi kuma mara misaltuwa lokacin da kaddara ta sa ya sanar da 'yar uwar tasa ya Maryam cewa yana son zuwa ya roki babba gafara abin da ya faru. Daga nan kuma ya sanar da shi cewa Rashida da abin da ta haifa na raye, ba su mutu ba, saboda yanda ya ga ransa ya ɓaci lokacin da suka zo gaisuwar aminin nashi. Amma sai ta nuna masa bata amince da hakan ba, saboda ita a ganin ta babu wani kuskure da suka aikata a ciki da har zai ɗauki zafi akan abin ya nuna ransa ya ɓaci. Dan duk iyaye na gari za su yi fiye da abin da suka yi akan yarsu. Sannan tunda ɗansu baya gari, me amfanin sanar da su? Za su iya yunkurin cewa ta koma ɗakinta, za su kula da ita tunda bai sake ta ba. Idan kuma suka nuna kin amincewar su, ce a ba su jikansu, wanda duk duniya idan za ta naɗe wallahi ba za ta bari a raba Rashida da ɗanta ba. Don haka in har za su sanar da su, to sai dai ɗansu ya dawo ƙasar tukunna, kuma shi ma ɗin ba wai don ta koma da su ta zauna ba ne, a'a, sai don a raba igiyar da ke tsakaninsu. Ita kaɗai ta rage musu da za su kalla a matsayin ɗan ɗan uwansu su ji sanyi. Don haka babu yadda za a yi su barta inda za a iya sake salwantar musu da rayuwar ya, tunda ba surukar ta kaɗai ba ce ba ta santa, an ce har da wasu 'yan uwan mijin nata. Idan ko ya je ya sanar da su wani abun akan Rashida da ɗanta, ba ta yafe masa ba a matsayinta na 'yar uwarsa, kuma wallahi babu shi babu ita, sai dai ya sake wata 'yar uwar. Da ya yunƙurin nuna mata muhimmancin faɗa musu, musamman ko dan ɗan uwansa da sanadiyar hakan ya rasa rayuwarsa, sai ta fashe mushi da kuka, wai yana son su rasa marainiya Allah kamar yadda suka rasa mahaifinta. Duk iya ƙoƙarin sa na ganin ta fahimta, amma ta kasa, sai nanatawa take in dai ya aikata hakan to babu shi babu ita. Wannan dalilin yasa babu yanda ya iya, ya hakura saboda tsoron kada zumunci ya lalace, ita ma ya rasa ta. Amma kullum cikin addu'a yake Allah ya dawo da Nuruddin ya haɗu da iyalansa, ko wannan nauyin zai rage masa a zuciya. A kullum cikin bibiyar al'amuran ahalin su babba yake a sirrance, ko da zai samu labarin dawowarsa. Amma shiru, hatta auren da babba ya duka ya sani. Haka lokacin da ya samu labarin abin da ya faru da yaya Hauwa, shi ma din ya je, amma duk bai samu ganin su ba. Sai dai ya aika yaro ya ce aje can a yi mishi bayani, yana wajen mara lafiya. Sai bai ba shi da masaniya akan saƙon nasa yana isa ko kuwa. Damuwarsa ta karu a lokacin da ya ji labarin cewa waɗanda suka je karatu da Nuruddin sun da, amma shi ya ce ba zai dawo ba. Sai da ya sake koma ya roƙi yaya Maryam akan dan Allah ta bari bawan Allah na ya haɗu da jininsa, ko ya samu sassaucin halin da yake ciki, saboda shi mutum ne mai matuƙar muhimmancin da bai cancanci a ce ya amshi irin wannan sakamako daga wajensu ba. Amma fir ta ki amincewa, sai ma cewa da ta yi kar ya sake nufota da wannan maganar, tunda har ɗan nasa ya ce ba zai dawo ba, kenan ya nuna cewa ya manta da yana da wani ahalin a nan ƙasa. Don haka su ma dole su manta da shi kamar yadda ya manta da su. A lokacin ya kira Umma ya sanar da ita hukuncin da ya Maryam ta yanke, ko za ta roke ta ta sassauto ko don cika murgayi burinsa.
Amma da yake ta ma a lokacin cike take da ɓacin rai akan abun, sai ta bashi amsa da cewa ai ‘yarta ce, tana da iko a kanta kamar yadda shi ma yake da iko a kanta. Na haka ita babu abin da za ta ci a kai. Hakan ya tabbatar masa da cewa ita ma Umma ta ɗau zafi akan lamarin. Yanzu bai da yanda zai yi da su. Sun sha haɗuwa da Baffa a kasuwa, amma banda sallama musulunci da gaisuwar mutunci babu abin da ke shiga tsakaninsu. Yana so ya ji ya jikin babban, amma saboda yanda babban ya ɗauka da zafi, musamman akan rasuwa aminin nasa da suka ki sanar da shi, ya ki samun fuska daga wajensa. Hakan ke sa duk lokacin da ya tuna yakan zauna ya kukan rashin ɗan uwansa, don ya tabbata inda yana raye hakan ba za ta faru ba. Duk da kuwa ga baki ɗayan su kanne suke a gare ta, amma saboda suna su biyu shi zai sa su iya galaba a kanta. Yanzu kuwa zamowar shi shi kaɗai ya sa masa raunin da ba zai taɓa iya jayayya da ita ba. Yamma kama kullum yana zaune a zauren gidansa, idanuwansa na zubar da kwalla. Sai ga Little ya dawo daga makaranta, sarƙafe da littattafansa da laptop ɗinsa da ya saka a saman wuyansa zuwa gefen hannunsa na dama. Yana ganin sa yayi saurin kau da kansa gefe yana share kwallar. Murmushi Little ya kafin ya karasa wajen yana faɗin, kai ɗan tsoho mai ran ƙarfi. Da yake hakan yake kiransa da shi saboda yanda ya manyanta. Me yake damun ɗan tsoho na ne har yake zubar da kwalla? Faɗa min idan matar can ce ko in ce matan can, sai in je musu saki uku uku su bar mun gida ko ma huta ga baki ɗaya. Dariya Baba Balarabe saboda yanayin yanda Little ya magana cikin kwaikwayon yanda matan nasa suke magana, yana faɗin, ka ganka ko, Allah ya raba ka da wahala. Little na dariya shafa wajen yana cewa, wash, ashe kan nan nawa dai da sauran ƙarfinsa yana shan wannan rankwashi kala-kala. Na Allah kar ka bar ni da jinya akan waɗancan matan naka tsofaffi. Baba Balaraba na ta dariya, ba ko shakka zuwan Little a gidan alkhairi ne a gare shi, domin yana rage mashi raɗaɗin da ke damunsa a zuciya, kuma yana ɗebe mashi kewar ɗan uwansa sosai. Little bai bar wajen ba sai da ya ga damuwar da ya iske ƙarara kan fuskarsa ta ɓace, ya koma dariya. Yawwa ɗan tsoho na, bari na je na watso ruwa sai na ɗauko abinci na anan in zo in ci, kana bani labarin jarumin yayan nan naka mai mata ɗaya tilo kamar rai. Jawo carbinsa ya ɗaga zai kwaɗa mashi, ya sauri ya bar wajen ya nufi cikin gidan yana dariya. Jairin banza da ya gado ta kadiranci wajen gyatumarsa, ya faɗa tare da komawa kishin gida a kan fulan da ke gefensa. Ya ci gaba da tunanin rayuwar duniya da kuma ƙalubalen da ke cikinta. Ba wani jima ba Little ya da ɗauke da plate da shinkafa da miya ta sha kifi sai kuma salad a gefe. Ya je ya zauna tare da fara juya abincin. Ya ɗebo a cokali haɗe da kai bakin yana faɗin, ungwana ka tunda na shigo kake kallon plate ɗin, yawunka yana tsinkewa. Ba musu ba Balaraba ya buɗe baki ya sa masa abincin yana dariya. Allah ba zan ƙara maka ba, ashe da gaske zaka ci. An faɗa maka na san gatse ne, yi maza ka ci gaba da miƙo mini ka gani. So nake idan Allah ya kai mu ranmu gobe ka raka ni kasuwa, ka ji ko? Sai da ya haɗiye lomar abincin da ya saka a baki sannan ya ce, ai kuwa da na ji daɗi, kamar ka san ina son zagaya a cikin garin nan, amma na rasa wanda zai raka ni. Su Uncle Hassan ba sa zama gida balle na roke su. Gaskiya ɗan tsoho na ji daɗi sosai, dama gobe ba mu da lacca sai zuwa ƙarfe 1, sai na je na wasake na buɗe idanuwa na ne kallo ko? A'a fa Lele, ni fa ba yawo na ce za ka raka ni kasuwa ba, cewa na dai za ka raka ni. In dai yawo ne to wallahi sai in zauna a huta, domin ba zan iya ba. Kai ɗan tsoho, ni fa ba suna na wani Lele ba, Little ake cewa, wai Lele. To me ya bambanci? Ai shi ma ɗin Lele ake nufi da shi ko? Saboda haka ni dai Lele zan riƙa kiranka tunda iyayenka suka sa maka sunan da ban iya ba. Duk suka sa dariya, Little na faɗin, to ai shikenan. Haka suka ci gaba da hira cikin tsantsar soyayya. In ka gansu sai sun baka sha'awa. Tun da sassafe Baba Balaraba bayan ya gama karya ya sa Uncle Hussaini, kamar yadda Little ke kiransu, ya kira masa shi. Dama tuni ya yi shirin wucewa kasuwa, shi kaɗai yake jira. Shi kuwa ashe ma Little ya kwanta ya manta da zancen fita, yana can yana baccinsa. Sai da Uncle Hussaini ya tashe shi ya tuna mai kiran baba. Tukunna a gaggauce ya je ya shirya ya fito. Kallon shi Baba Balarabe tun daga sama har ƙasa bayan ya amsa masa gaisuwar haɗe da cewa, Karka ce da ni yanzu ka tashi bacci, na kamar akwai sauran bacci a idanuwanka. Ai kuwa dai ga baki ɗaya na manta zancen tafiyar nan, sai da Uncle Hussaini ya je ya tashe ni. To kawo ledar maman yan biyu ce kike zubo mana abin karyawarsa. A dan tsoho mu tafi, idan na je can sai na karya. Anya zaka iya kuwa? Yi mana mu je tunda ba noma ne zan yi ba. Su mama yan biyu na ta mishi dariya da tsokanarsa. Wai kar ya je ya dawo musu kamar ya faɗi. Murmushi kawai ya masa ɗaya juya ya fita. Baba Balarabe ya bayansa. Suna yi musu a dawo lafiya. Suna isa kasuwa bayan ya taimaka wa Baba Balarabe ya buɗe shagonsa na kayan ɗinki da yadukan mata da yake saidawa. Suka gama jajjera komai sannan ya samu waje ya zauna yana kallon yadda ɗaiɗaikun mutane ke shigowa cikin kasuwar da sauran masu shaguna da suka fara buɗewa. Dariya Baba Balarabe ya haɗe da cewa yau fa mazan boko ne aka gansa a kasuwa, dole a buɗe idanu a ta kalle-kalle. Sa ido ka gani zaka sha mamakin maza 'yan boko sosai, dan yanzu zaka yi ta ciniki. A to madalla, ai haka ake so, bari na je can na dawo, ya faɗa tare da ficewa ya bar shagon. Wajen wani mai sai da ti da biredi ya nufa, ya ce ya bashi leda ɗaya ta biredi da madarar ruwa ta gwangwani ɗaya, sai bombita ita ma sachet ɗaya. Sannan ya sa a soya mashi kwai guda uku tare da ruwan ti a kwaf, ya karɓa ya nufo shago da su. A daidai bakin ƙofar shiga shagon nasa da yake kan hanyar wucewa cikin kasuwar, ya ci karo da Babba ɗauke da kwandon kajin da yake sayarwa, shi da yaransa da suke biye da shi ɗauke da sauran kwandunan kajin suna shigowa, saboda tuni ya koma sana'ar su a dalilin karewar da dabbobin nasa a da yake kasuwancinsa na saye da siyarwa da su. Gashi ba damar ya rabki hannuwansa tunda iyali sun riga da sun taso masa. Dan yanzu masha Allah, Allah ya albarkace sa da 'ya'yaye har biyar a duniya, inda yake da 'yan mata huɗu da kuma namiji ɗaya wanda shine ƙarami, yanzu yana da shekara 5 a duniya. Hakan yasa ya koma sana'ar kiwon kaji a can gida irin buloras ɗin nan, kuma yana da su a nan kasuwa yana saidawa, kuma ba laifi yana dan samun ciniki sosai da yake rufawa kai asiri da shi. Da sauri ya karasa wajensa, fuskarsa sake mika mashi hannu yana faɗin barka da shigowa Malam Idris, an shigo kenan. Babba da kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da an kwana biyu a duniya. Shi ma ya mika mashi hannu, fuskarsa baya yabo ba fallasa, yana faɗin yauwa Malam Balarabe, Allah ya nufa. Ya mishi sallama ya amsa yana ya iyalin. Yau ka zo da wuri wallahi kuwa. To Allah ya dafa mana. Ya taku kasuwar? Alhamdulillah, to masha Allah. Har zai wuce da sauri Baba Balarabe ya kwalla Little kira. Kai lele, zo ka riƙa babban ku kayan nan. A'a ka bar su kawai, ai yanzu nan za mu karasa, Babba ya faɗa yana ƙoƙarin wucewa. A daidai lokacin Little yana ɗan yatsa na fuska sanadiyar hasken ranar da ya buga masa ido a da yin miƙa. Dan tuni ya so mu komawa baccin sa da bai gama sakin shi ba. Kamar an ce Babba ya ɗago kai, suka haɗa ido da Little wanda sai da gaban shi ya mugun faɗuwa, sai da kwandon da ke kansa ya soma faɗuwa. Da sauri Little ya je ya riƙe shi tare da sa hannu ya tare kwandon yana bin shi da kallo. Sun fi minti 2 a haka Baba Balarabe yana tsaye yana kallon su cike da tausayi. Tabbas jini jini ne, duk inda naka yake ko kuma ya shiga kana gane shi. Goge ƙwallon da suka zubo masa ya haɗu da ƙoƙarin shigewa shagon riƙe da kayan tin da ya karɓo masa domin ya karya. Ka amsar masa kayan mana ku tafi, kada ka gajiyar da shi garin kallon nan irin naka. Ya magana cikin ɗaga murya ba tare da ya sake juyawa ya kalle su ba. Karɓar kwandon Little ya tare da sawa a saman kai ya ce babba mu tafi. Wani irin yar babba ya ji a jikinsa har kafafuwansa na neman rinjayarsa. Gabaki ɗaya babu wanda yake gani a tattare da yaron sai ɗansa, musamman da ya magana sak irin ta ɗansa Nuruddin. Kamanninsa ne kawai suka rinjaye zuwa na Rashida, wacce sanin alakarta da Baba Balarabe ya sa ya tsammanin ko cikin 'ya'yansa ne. Jiyawa yana kallon Baba Balarabe da ya saurin noke kansa kamar yana wani abun lokacin da ya juyo, amma ganin hankalinsa baya wajen ya sa ya wuce gaba, shi kuma Little ya bi shi a baya. Yana 'yan kalle-kallensa inda yanayin kasuwar yake. Har suka karasa ya juyo yana kallonsa. Bayan ya ajiye kwandon ya ce to babba sai an jima, Allah ya ba da kasuwa mai albarka, amma ka daina ɗaukan irin wannan kwandon, gaskiya akwai nauyi. Ko ba dan kajin da ke ciki ba, yanayin girmansa kaɗai ya isa ya gajiyar da mutum, balle ga kajin sun fi a ƙirga a ciki, ga yanayin tsufa kuma.
Gara ka ringa ɗora wa yara kana biyan su saboda yanayin jikinka, ga kuma yanda ka tsufa.